Mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin Ƙur'ani.
Sahabbai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da takaitaccen tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke yi domin mu san su, mu riƙe musu addu'a ta alkhairi, kuma mu dinga kwaikwayon su. Yau za mu yi takaitaccen tarihin sahabi Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Umar dan Khattab sahabi ne wanda yake sananne, haifaffen garin Makka ne. An haife shi a shekara ta 40 daidai kafin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Umar ya taso a Makka, kuma ya taso cikin jarumta da ƙwazo ƙwarai da gaske. Tun kafin ya shiga addinin Musulunci kowa ya san jarumtar Umar ɗan Khattab. Sayyidina Umar bai musulunta a farko-farkon da'awa ba. Wasu, kamar yadda Malam Ibn Ishaq ya kawo cikin wato ainihin littafin sirarsa, cewa ya musulunta wajen kusan shekara ta 5 da fara da'awan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ya musulunta albarkacin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ka ƙarfafa addinin Musulunci da ɗaya daga cikin Umar Umar da muke da su a Makka guda biyu." Yana nufin dai ko dai Umar ɗan Khattab ko kuma Umar, ana nufin wato ainihin Abu Jahal. To sai addu'a ta faɗa kan shi Umar ɗan Khattab, da haka sai kuwa ya zo ya musulunta. Musuluntarsa ta ja wa Musulunci izza ƙwarai da gaske da ɗaukaka. Manzo Allah ya yi farin ciki da musuluntarsa, kasancewarsa jarumi, ana jin tsoronsa, ba wanda zai iya ɗaga masa wato ainihin kara a gari. To wannan ta sa raunanan musulmai suka samu izza, suka samu yanci saboda musuluntar Umar ɗan Khattab, Allah ya kare da a gare shi. Kuma Umar ɗan Khattab ya yi hijira shi wato ainihin a shi kaɗai daga Makka zuwa Madina, ko daga shi sai ɗansa Abdullahi lokacin yana yaro ƙarami. Shi yasa lokacin da zai yi hijira ma sai da ya shelanta cewa duk wanda yake ganin yana so uwarsa ta haifi wani, ko kuma ya zamto wato ainihin matansa su zama zaurawa, to ya tare shi ya kai ya hana shi ya yin hijira ɗin. Da haka aka yi hijira, duk sauran sahabbai sukan yi a ɓoye don gudun kada a far masu, amma shi sai da ya yi ilani ya bayyana sannan ya hijira, ko ba wanda ya iya tararsa har ya koma zuwa Madina. Ya ba da gagarumar gudunmawa a cikin wannan addini na Musulunci. Dukkan wani yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je, to Umar ɗan Khattab ya je wannan yaƙin. Da haka ya je Badar, ya je Uhud da Khandaq da Bai'atu Ridwan da sauran dukkan wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya je, to Umar ɗan Khattab shi ma ya samu halartar wannan yaƙin. Sannan kuma ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya. Sannan ya samu falaloli masu ɗimbin yawa. Na daga cikin falalarsa shine yana cikin al'ashara, wato yana cikin khulafa'ur rashidun, wato sahabban nan guda huɗu, shine ma mai martaba ta biyu a cikin su. Sannan kuma yana cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, kuma nan ma shine mai martaba ta biyu daga Abubakar sai Umar. Sannan kuma yana daga falalarsa irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithin Anas dan Malik wanda ya zo cikin silsila sahiha, yana cewa law kana ba'di nabiyyun lakana Umar. Da a ce bayan rasuwa ta akwai wanda za a turo a matsayin annabi, to manzo Allah ya ce da Umar ne. Haka wata rana ma suka je suka hau dutse.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar da Uthman suka hau dutsen Uhudu, to sai dutsen ya dinga motsi. Manzon Allah ya ce, "Uthbut ya Uhud, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiq wa shahidani." Yace, kai dutsen Uhudu, ka tsaya daidai, ka daina motsi, domin annabi ne a kanka da siddiqi, sannan da shahidai guda biyu. Wato yana nufin Umar da Uthman. Kenan manzo Allah ya bisharar ma cewa shahada za su yi tun kafin ma lokacin rasuwar su yi. To haka Sayyidina Umar shi ma yana daga wato ainihin alkhairinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri yarsa Hafsa, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda wannan falala ce, domin duk mutumin da ya zama sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan sirkutar za ta taimake shi a ranar tashin alƙiyama ya samu ya tsira. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kullu nasabin wa sihirin munqati'un yawm al-qiyamah illa nasabi wa sihiri. Duk wata nasaba da duk wata surukuta, to ranar alƙiyama za ta ƙare, za ta yanke, ba za ta yi wani tasiri ba. Yace sai dai idan nasabar tana da ni ne ko kuma surukutar da ni ne. Matuƙar akwai musulunci kuma kai kana da alaƙa ta jini da annabi, to wannan zai ƙara maka promotion, sai ka shige gidan aljanna. Haka idan mutum musulmi ne kuma annabi yana auren yarsa, to wannan zai ƙara masa daraja, sai ya zama ya shige gidan aljanna. To Umar ɗan Khattab yana daga wato abin da ya samu shine alaƙan surukuta da annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Umar ɗan Khattab ya zama shi ma khalifa na annabi sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Shi ma sai aka naɗa shi a matsayin khalifa, kuma ya yi mulki, mulki irin na adalci, wanda tarihin duniya ba zai wato ainihin cika ba in dai za a yi tarihi na shugabanni da suka kamanta adalci, dole sai an sa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, saboda irin yadda ya adalci, ya kyautata wa talakawa, ya wato ya gudanar da gwamnati yadda ya dace, sannan kuma ya bi da doka akan kowa a lokacin da ya yi jagorancinsa, wanda wannan abun misali ne ƙwarai da gaske, abun nunawa ne a tarihin musulunci. Umar ɗan Khattab ya rasu a wato ainihin wajen shekara ta 23 bayan hijira, a watan Zulhijja. Ya rasu ne kuma ta hanyar kisan gilla da aka yi masa. Wata rana ya fito ya jagoranci sallar asuba, ya ce a daidaita sahu, ya kabbarta, ya yi fatiha. Wata ruwaya ta nuna ya fara karatu cikin suratu Yusuf, wata ruwaya kuma ta nuna ya fara karatu cikin suratul Nahal. Da akwai wani mutum da ake kira Abu Lu'lu'at al-Majusi. Shi Abu Lu'lu'at al-Majusi din ba ma guje ne, da aka je buɗe ƙasar Farisa ta Iran, to anan ne aka kamo shi a matsayin fursunan yaƙi. Kuma mutum ne wanda ya ƙware wajen ya iya sana'ar ƙira, sannan ya iya kafinta. Kuma da aka zo aka rarraba bayi kamar yadda aka saba, sai aka raba shi a wajen Al-Mughira bin Shu'ba, ya zama rabansa ne. To Mughira da ya ga cewa ya iya ƙira, ya iya kafinta, to don haka sai ya duba a kullum in ya fita zai yi ƙira ko zai yi kafinta, nawa zai kawo, nawa zai samu. Misali, idan zai samu kamar ₦3,000, to sai Mughira ya ɗora mai ya dinga kawo mai ₦1,000, shi ya riƙe ₦2,000. To amma shi Lu'lu'a ɗin sai yake ganin wannan wai an zalunce shi, sai kai ƙara wajen Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a matsayinsa na shugaba. To Umar har ya faɗa ma cewa za a dinga ɗora wa bayi abin da ya fi ƙarfinsu. To amma da aka kira Mugira ya bayani game da sana'ar da shi Lu'lu'a, Abu Lu'lu'a ya iya, daga nan aka ga Umar ya gane cewa gaskiya ba a ɗora mai, an ma yi mai sassauci akan abin da aka ɗora masa. Na haka Umar ɗan Khattab sai ya ban masa cewa ya ci gaba da biya wannan abin da Mugira ya ɗora masa. To ashe wannan ta sa shi Abu Lu'lu'at al-Majusi sai ya kullaci Sayyidina Umar. Da haka ya je ya ƙera wata wuƙa mai baki biyu, kuma ya dinga sa ta a guba da niyyar cewa zai gashe Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Da haka a lokacin da Umar ya zo yana wannan sallah ta asuba, ashe shi wannan Abu Lu'lu'at al-Majusi ɗin duk da arne ne, amma ba a kula ba ya zo ya shiga cikin sahun gaba kamar shi ma mai sallah ne. Malamai suka ce saboda a wancan lokacin babu fitilu a masallaci, ballantana a gan shi a gane shi. To a Sayyidina Umar ya fara sallah, Kawai ya zaro wannan wuka, ya zo ya dinga caka masa a jikinsa, sai da ya caka masa har wajen guri shida. Da haka sai na Umar ya faɗi magashiyar. To daidai zai fita shi Abu Lu'lu'atul Majusi, sai mutane kuma kowa sai ya kawo mai hari zai kama shi. To duk wanda ya zo zai kama shi ma sai ya caka mai. To wuka ce ga ta da guba. Da haka da yawa waɗansu ma sai da suka rasu, wasu kuma su ma suka faɗi magashiyar. Shi kuma da ya fita daga masallacin sai ya ɗauka, sai ya lima wa kansa, sai ya kashe kansa. Na haka ga ba wani bayani da za a samu game da musabbabin kisa. To sai na Umar kuma aka matsar da shi gefe, Abdurrahman bin Auf ya maza ya karasa sallah. To aka dawo kansa. To akwai sara, akwai lima wuka da aka yi masa a ƙarƙashin cibiyarsa. To wannan gaskiya sai na Umar yana kokawa ƙwarai, ya ce yana jin raɗaɗi game da wannan. Har ma lokacin da aka ba shi nono ya sha, sai nonon ya dinga fitowa ta wannan rami da aka yi masa a cikin cikinsa. Da haka haka ya zauna. Sai na Umar yana cikin wannan abu ya faru ne ran Laraba, kuma ga shi bayan a lokacin asuba ne aka tafi da shi gida. Amma kuma daga baya, duk da wannan halin da yake ciki, ce na tuna fa ban fa gama sallata ta asuba ba. A wannan yanayin jini na zuba a jikinsa, ya yi wato yi sallah asuba. Allah ya kare da a gare shi. Ka duba yadda sahabbai malam suke da kishi na wato ainihin ba da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka yi ta jiya Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, wasu sun ce sai Lahadi ne sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma sai da ma ya ce a je a ga wane ne wanda ya masa ya kashe shi. Da aka duba aka ga Abu Lu'lu'a ne, wanda yake ba ma guje ne, ba musulmi ba. Ya godiya ga Allah, ya ce na gode wa Allah da Allah bai sa sanadiyar mutuwata a hannun wanda yake musulmi ba. Allah ya ƙara yadda ga Umar ɗan Khattab, wato ya ƙara wato ainihin masa falala da daraja da irin gudunmuwar da ya ba wa addinin musulunci. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.